Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya yi suɓul da baka, inda ya ce 'yan Najeriya sun yi farin ciki da mutuwar Tinubu tare da binne shi. Ba kuma Akpabio ne farau ba, akwai wani gwamna ma da ya taɓa yin wannan suɓul da bakan a dai wannan lokaci na mutuwar Buhari. Amma kafin mu je ga wannan labari, ga wasu ƙarin labaran da suka jibanci siyasa. A wannan Alhamis ne uwar jam'iyyar APC za ta gudanar da taronta a fadar shugaban ƙasa, wato Villa, inda ake sa ran watakila a wannan taron ma za ta zaɓi sabon shugaban jam'iyyar ta APC. Da farko dai da jam'iyyar ta tsara za ta gudanar da wannan taron ne a Buhari House da ke sakatariyar jam'iyyar ta ƙasa. Amma daga bisani ta sauya inda za ta gudanar da wannan taron, ta kawo shi fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock Villa. Wannan taron uwar jam'iyyar APC ta ƙasa dai shine karo na 14 da za ta gudanar. Dama tun lokacin da shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya yi murabus a ranar 27 ga watan da ta gabata, jam'iyyar ta sanya ranar 24 ga watan Yuni cewa za ta gudanar da taronta inda za ta samar wa jam'iyyar makoma a ɓangaren shugabancinta. Taron nata wanda zai gudana da misalin ƙarfe 2 na rana, ana ganin akwai yiwuwar su mara baya wa shugaban jam'iyyar na riƙo yanzu, wato Dolare, ya ci gaba da jagorancin jam'iyyar, wataƙila kuma a zaɓi sabon shugaba. Idan har taron zai zaɓi sabon shugaba, ana ganin wataƙila akwai yiwuwar su maida shugabancin jam'iyyar zuwa Arewa ta Tsakiya, wanda dama tun Abdullahi Umar Ganduje na shugabancin jam'iyyar suke ta hankoron haka. Daga cikin wanda ido yake kansu kuwa za a iya zaɓen su a matsayin shugaba daga Arewa ta Tsakiyan, akwai tsohon gwamnan jihar Nasarawa Tanko Almakura da kuma ministan jinƙai Farfesa Yilwatda. Baya ga cewa wannan batu na makomar shugabancin jam'iyyar na APC shine zai kankane batu a taron da uwar jam'iyyar za ta gudanar, akwai kuma batun shirye-shiryen zaɓe na shekara ta 2027. Akwai kuma shirye-shiryen zaɓukan cika gurbi wanda zai gudana a ranar 16 ga wannan watan Agus mai kamawa, wanda zai gudana a mazaɓu 16 a faɗin jihohi 12 na ƙasar nan. Gabanin gudanar da wannan taron dai, tuni shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da gwamnonin jam'iyyar APC a yammacin wannan Laraba, jajiberin wannan taro kenan. An rawaito cewa Tinubu ya gana da gwamnonin ne domin ya faɗa musu matsayarsa akan taron da zai gudana a wannan Alhamis ɗin. A yammacin Laraban ne dai aka ga walƙiyan shugaban gwamnonin na APC Hope Uzodinma da kuma gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu da kuma gwamnan jihar Ekiti Abiodun a fadar shugaban ƙasa. Sai kuma mu ga ɓangaren sauya sheƙa da ake ci gaba da yi. Kamar yadda gangan siyasa ta shekara ta 2027 aka riga aka buga ta tun a shekarar da ta gabata. Tuni 'yan siyasa ba su yi ƙasa a gwiwa ba ke ci gaba da taka rawa a wannan ganga da aka riga aka buga, yayin da ake ta ganin sauya sheƙa daga wancan jam'iyya zuwa wancan jam'iyya. Tuni dai a ɓangaren adawa suka ƙaddamar da sabuwar jam'iyyar haɗaka ta ADC, inda tuni jigajigan jam'iyyar suka bayyana sha'awarsu na tsayawa takara wa jam'iyyar. Wanda cikin waɗanda suka nuna sha'awarsu har da ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party a zaɓen shekara ta 2023 Peter Obi da kuma Amaechi. Nan ma dandazon magoya bayan Amaechin ne a lokacin da ya ziyarci jiharsa ta haihuwa, wato Rivers. Kuma dama tsohon gwamnan jihar Rivers ɗin ne kuma tsohon minista ne a lokacin mulkin Buhari, inda suka masa tarban ban girma.
Nobody will join me. They said no.
If the rich men are spending 4 million a month for fuel, I mean for electricity, only God knows how you are surviving.
My man, what are you
And the president says he doesn't care.
No, this is
The president says he's not here to make you happy. ADC is here to make you what? Rivers State is
A ɓangaren jam'iyyar PDP tana nan cikin halin kwakwai rai kwakwai mutu kwakwai, domin kuwa mambobin jam'iyyar na ta ficewa suna komawa jam'iyyar haɗakan ta ADC, wasu su kuwa suna ta ficewa suna komawa jam'iyyar APC. Kamar yadda na baya-bayan nan sanatoci guda huɗu suka fice daga jam'iyyar ta PDP suka koma jam'iyyar ta APC a majalisar dattawa. Sabbin sanatocin da suka sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa APC kuwa sun haɗa da Sanato Francis daga gabashin jihar Osun, Sanata Oluwole Olubi daga Osun ta tsakiya, Akwai kuma Aniekan Bassey daga arewa maso gabashin jihar Akwa Ibom. Sai kuma cikamakin na huɗunsu shine Samson Okon, wanda ya fito daga Akwa Ibom ta Kudu. Shugaban majalisar dattawan ne Godswill Akpabio da kansa ya karanta wasiƙar sauya sheƙan tasu daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulki a zauren majalisar a yayin zamanta. A yanzu dai da sauya wannan sheƙa a zauren majalisar ta sanatoci ta majalisar dattawa, ya kasance jam'iyyar APC tana da sanatoci guda 70, yayin da mai bi mata a baya jam'iyyar PDP ta dawo mambobinta a majalisar su 28. Jam'iyyar Labour Party tana da mutum biyar, sai kuma jam'iyyar New Nigerian Peoples Party NNPP ta Kwankwaso tana da mutum ɗaya, sai kuma Social Democratic Party SDP tana da sanatoci mutum biyu, sai kuma jam'iyyar APGA da take da sanata mutum ɗaya. Sabbin waɗanda suka sauya sheƙan dai daga jam'iyyar PDP ɗin zuwa APC sun sauya sheƙa ne a gaban dandazon sanatocin da kuma wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar APC, ciki kuwa har da sakataren jam'iyyar Ajibola Basiru da kuma sauran muƙarraban jam'iyyar. Kuma dukkaninsu, kamar yadda suka rubuta a wasiƙar sauya sheƙan tasu, sun alaƙanta cewa jam'iyyar tasu ta PDP ba ta da cikakken zaman lafiya, kuma sun sauya shekar ne domin 'yan mazaɓarsu su kwashi roman dimokuraɗiyya. Tun dai shugaban majalisar dattawan Akpabio ya musu maraba da shigowa jam'iyyar APC. To Allah ya kyauta, Allah kuma ya fidda a'i daga rogo. Ba da dai mu bar majalisar ba, bari mu koma kan batunmu da farko duk dai da ya faru a majalisar ta dattawa, inda shugaban majalisar dattawan a lokacin da ke wani jawabi na ci gaba da nuna alhini da rasuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya yi subul da baka.
And the whole country is very proud of what this administration has done in the way and manner President Bola Ahmed Tinubu was honored and was buried.
Dukkanin 'yan Najeriya suna alfahari da abin da wannan gwamnatin ta yi. Sun yi matuƙar jinjina ga yadda aka karrama Tinubu ta yadda aka binne shi. Amma kafin ya ci gaba da waɗannan jawabi aka ankarar da shi babban kuskure da kuma suɓul da bakan da ya yi. Sai ya dawo ya gyara inda ya ce inda aka karrama Buhari ta yadda aka binne shi.
And you can see even from President Buhari's rather, sorry, President Buhari was honored and buried. And Distinguished Senator Ningi, you also observed that President Bola Ahmed Tinubu will not be forgotten for what he did during the burial ceremonies of President Muhammadu Buhari. So, in the Senate,
Wannan ba shine karon farko na suɓul da baka ba, shi ma gwamnan jihar Anambra Hope Uzodinma ya yi irin wannan suɓul da bakan a lokacin da yake jawabi a wani coci na nuna alhini na rasuwar Muhammadu Buhari, inda ya ce Allah ya ji kan shugaba Bola, kafin ya ƙarasa cewa Ahmad Tinubu sai ya tuna, sai ya dawo ya ce Muhammadu Buhari.
May the soul of the former president, President Bola, President Muhammadu Buhari, and the souls of all the faithful departed through the mercy of God rest in peace.
Hello, T. Give me G.
Waɗannan suɓul da bakan dai shine 'yan Najeriya ke ta raha a kansu a kafafen sada zumunta. Wasu ma cikin raha na cewa to ko dai abin dai ya kusa ne wa shugaban namu. To ai dai ita mutuwa dama tana kan kowa.